Sashen Hausa na BBC ke magana kan mita 13 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aisha Sharif Baba ke muku sallama cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai ke na agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewar shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ya buƙaci a buɗe dukkan iyakokin shiga Gaza. Sanae Takaichi ta zama Prime Minister mace ta farko a Japan. A Najeriya, bayan rahoton da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar akan karuwar kashewa da kuma cin zarafin mata a wasu sassa na duniya, ciki har da Najeriya. Masu fafutukar kare 'yancin mata a ƙasar sun bayyana matakan da ya kamata gwamnati ta ɗauka wajen kawo ƙarshen wannan matsala.
A tabbatar cewa tashen hankulan nan da ake yi da sace-sacen mutane da ake yi, gwamnati ta tabbatar cewa ta kawo sauyi wanda zai inganta rayuwar mata da ƙananan yara. A fito da dokoki, duk wanda aka same shi da cin zarafin mace ko na ƙananan yara, lalle a yi masa hukunci mai tsanani.
A Jamhuriyar Kamaru, zanga-zanga ta ɓarke a wasu yankuna na ƙasar bayan majalisar kundin tsarin mulkin ƙasar ta fitar da sanarwar fitar da sakamakon zaɓen shugaban ƙasar a ranar Alhamis mai zuwa. To ko me janyo zanga-zangar?
Yanzu gaskiya hankalin talakawa ya juya akan canji, ganin suke kamar su ake ai maguɗi kamar yadda aka saba a baya. Ba a taɓa son neman canji a kamar irin wannan karon ba. Ganin cewa shugaban ƙasa ɗin baya tare da jama'a, ba a ganin shi saboda sanadiya na shekaru, akwai rashin tsaro.
To za mu je jihar Kano da ke Najeriya, inda hukumar Hizba ta bayar da umarnin ɗaura auren matasan nan biyu bayan da suka wallafa wasu hotuna da bidiyo a shafukan sada zumunta tamkar wasu ma'aurata. Amma kafin mu shiga cikin shirin, sai Aisha Aliyu Jafar ta karanto mana labaran duniya.
Shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya WFP ya buƙaci a buɗe dukkanin hanyoyin shiga Gaza. Wata mai magana da yawun hukumar, Abir Etifa, ta ce har yanzu ba sa iya cimma shigar da kayan agaji tan 2,000 zuwa Gaza wanda ake buƙata a kullum, saboda har yanzu ba a buɗe wasu iyakoki ba.
Roads are blocked and destroyed, which is a huge limitation.
Ta ce an kulle wasu hanyoyi, wasu kuma an lalata su, wanda ke kawo gagarumin cikas ga sufuri. Ms. Atifa ta ce a yanzu tan 750 na abinci kawai ake iya shigarwa a duk rana. A gefe guda kuma, mataimakin shugaban Amurka JD Vance ya isa Isra'ila a wani yunƙuri na ƙarfafa yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Firaminista mace ta farko a Japan mai ra'ayin mazan jiya Sanae Takaichi ta soma bayyana sunayen mambobin majalisar ministocinta. Duk da ta yi alƙawarin sanya mata da dama, zuwa yanzu sunayen mata biyu kawai ta bayar a cikin majalisar mai mambobi 19. Sun haɗa da ministar harkokin kuɗi ta Japan ta farko Satsuki Katayama da kuma Kimi Onoda. Sauran muƙaman sun haɗa da ministan harkokin waje Toshimitsu Motegi, sai ministan kasuwanci Yosei Akazawa. Sai dai Mr. Takaichi ba ta yi fice ba wajen ƙoƙarin ƙwatowa mata haƙƙinsu.
A lot of people that I would usually consider feminists,
Wakilar BBC ta ce mutane da dama da take yi wa kallon masu rajin kare haƙƙin mata ba sa murnar naɗin Takaichi. A Ukraine, dubban mazauna birnin Chernihiv da ke arewaci sun tsinci kansu cikin duhu da rashin ruwa bayan zafafan hare-hare ta sama da Rasha ta kai cikin daren jiya. Rasha ta yi amfani da makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa wajen kai hari kan cibiyoyin lantarki da ke samar da lantarki a birnin da yankunan da ke kusa. Haka zalika, rashin wuta a wasu cibiyoyin samar da ruwa ya shafi ruwan da ake samarwa a birnin. A yanzu haka injiniyoyi sun soma aiki domin gyara ɓarnar da aka yi. Rasha dai ta kwashe watanni tana zafafa hare-hare kan ababen more rayuwa na Ukraine. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Tsohon shugaban ƙasar Faransa Nicolas Sarkozy ya fara zaman gidan yari na shekara 5 a gidan yarin La Sante da ke tsakiyar birnin Paris. An same shi da aikata laifin haɗa baki wajen samun kuɗaɗen yaƙin neman zaɓensa na shekarar 2007 daga tsohon shugaban Libya Muammar Gaddafi. Sarkozy ya musanta aikata laifin kuma ya nemi a sake shi daga gidan yari yayin da yake neman ɗaukaka ƙara. Wani rahoton BBC daga Paris ya ce tsohon shugaban ƙasar ya shiga gidan yarin yana mai alfahari, yana ganin wannan dama ce da zai yi amfani da ita don sake samun goyon bayan 'yan ƙasa.
Wakilin BBC ya ce ɗaruruwan mabiyan Mr. Sarkozy kenan da suka taru a ƙofar gidansa suna nuna goyon bayansu gare shi. A tarihin Faransa, shugabanni biyu ne kawai suka taɓa zuwa gidan yari kafin shi. Wani hazo mai guba ya lallaɓe sararin samaniyar Delhi, babban birnin India, kwana guda bayan miliyoyin mabiya addinin Hindu sun gudanar da bikin Diwali, inda suka yi ta wasan tartsatsin wuta wanda ya gurɓata iska a wani mataki mai matuƙar haɗari. A farkon makon nan ne kotun ƙolin ƙasar ta sassauta haramcin yin amfani da tartsatsin wutar lokacin bikin, inda ta amince da yin amfani da waɗanda ba su da illa sosai ga muhalli. Matakin gurɓacewar muhallin a yanzu a birnin ya ninka sau shida kan yadda Hukumar Lafiya ta Duniya ta amince ya kai a kullum. A makwabciyar ƙasar Pakistan, hukumomi sun aiwatar da wani shiri na gaggawa na inganta yanayin iska a ƙasar, kuma sun ɗaura alhakin ta'azzarar hazan kan Indiya. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
A gaida Aisha Aliyu Jafar da ta karanto mana labaran duniya. So madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma za mu fara ne daga Gaza, inda shirin samar da abinci na duniya ya ce har yanzu ba a iya samun damar shigar da kayayyakin da ake buƙata cikin arewacin Gaza, inda aka ayyana yunwa saboda rufe babbar iyakar shiga yankin. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi ƙoƙari ta shigar da kayayyakin agajin ta iyakoki biyu, wato ta iyakar kudanci da kuma tsakiyar Gazan. To amma duk da haka ta gaza shigar da su zuwa arewaci saboda yadda aka lalata hanyar shiga. Mataimakin shugaban ƙasar Amurka JD Vance ya riga ya isa Isra'ila domin ƙarfafa yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Ga fasar rahoton Imogen Fox.
Shirin abincin na Majalisar Ɗinkin Duniya ya samu damar shigar da tan 750 na abinci a kowace rana zuwa zirin na Gaza, adadi mafi yawa idan aka kwatanta da kafin cimma yarjejeniyar tsagaita wuta. To amma kuma ya ce ana buƙatar tan 2,000 na kayan abinci a kowace rana. Babu dai wani abu da ya shiga arewacin zirin na Gaza, inda dubbai ke can da kuma aka ayyana yunwa a ciki. Sama da kilomita 30 ne daga kudanci zuwa arewacin Gaza. Baraguzan gine-gine sun toshe hanyoyi, ga kuma ababen fashewar da ake fargabar basu tashi ba a binne a ƙasa. Lamari ne dai mai matuƙar wuya ga Majalisar Ɗinkin Duniya. Ma'aikatan majalisar kuma sun yi ƙoƙarin samar da wata hanya mara nisa da za ta ba su damar tsallaka iyakar arewaci zuwa tsakiyar birnin Gaza. To amma kuma Isra'ila ta ƙi buɗe iyakar. Majalisar Ɗinkin Duniyar ta ce matuƙar ana buƙatar shigar da isasshen abinci da zai wadaci Falasɗinawa, to dole ne a buɗe iyakokin da aka rufe kuma a mutunta yarjejeniyar tsagaita wutar wadda aka cimma tsakanin Isra'ila da Hamas. A ɓangare guda kuma ana sa ran mataimakin shugaban Amurka JD Vance zai matsawa Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu lamba domin fara tattaunawar da za ta kai ga kawo ƙarshen yaƙin baki ɗaya, ciki kuwa har da shirin aiki dakarun ƙasashen waje zuwa Gaza da kuma kwancewa ƙungiyar Hamas ɗamara. A baya-bayan nan dai Isra'ilar ta ce ba za ta shiga duk wata tattaunawa da Hamas ba har sai an dawo da gawawwakin dukkan 'yan Isra'ilar da ta garkuwa da su. A daren jiya dai Hamas ɗin ta ƙara miƙa gawa guda, to amma kuma har yanzu ana ci gaba da jiran sauran 15.
A gaida Badriya Tijjani Kalarawi da fassarar rahoton Imogen Fox. To idan muka je Najeriya, gwamnatin ƙasar ta bayyana cewa babu wata kariya da take ba waɗanda ake zargi da aikata laifukan cin hanci da rashawa, ko da kuwa 'ya'yan jam'iyya mai mulki ne. Mataimakin shugaban ƙasar Kashim Shettima ne ya sanar da haka a Abuja, inda shi daga cikin nasarorin da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta samu har da gano tare da ƙwato fiye da naira biliyan 500 tare da gurfanar da masu laifi fiye da 7,000 a cikin shekaru 2 kawai, abin da ya danganta da rashin katsalandan daga ɓangaren gwamnati. Ga ƙarin bayani a rahoton Zubairu Ahmad.
Mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima ya bayyana hakan a yayin taron karawa juna sani da aka shirya wa alkalai wanda hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC da kuma cibiyar da ke lura da lamuran shari'a ta Najeriya suka shirya, inda ya ce daga zuwan su shekaru 2 kawai suka cimma waɗannan ɗimbin nasarori. Kashim Shettima ya ce a cikin shekaru 2 gwamnatin su ta kwato zunzurutun kuɗi daga hannun barayin gwamnati har naira biliyan 500, kana an gurfanar da kimanin mutum 7,000, inda ya ce ba su ware wasu a matsayin 'ya'yan bowa da mora ba.
No matter the partisan sentiments woven against us.
Dukkan wani ra'ayi na son kai da ake so a jingina a kanmu, babu wani mahaluki ko wata ƙungiya da suka isa su zargi wannan gwamnati da hannu a kare 'yan siyasa.
Mun kuma ba ɓangaren shari'a da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa damar aiwatar da iko da kundin tsarin mulki ya ɗora musu.
Gwamnatin Najeriya ta kuma ce sun saka kuɗaɗen da aka kwato a ɓangarorin tallafawa al'umma, ciki ko har da bada rancen kuɗi ga ɗalibai a matsayin bashin karatu. To sai dai jam'iyyun adawa a Najeriya sun mayar da martani akan waɗannan kalamai na mataimakin shugaban ƙasar. Dr. Tanko Yunusa shine mai magana da yawun jam'iyyar Labour.
A fito a faɗi sunayensu mana. A kuma faɗa mana nawa ne a kwato a gurin su, ko wane ne su gaba ɗaya a Najeriya, ba wai cewar kuɗin ila 'yan jam'iyyar su ba ko kuma wanda suke raga mulki. A fito a faɗa wa kowa, ai abin da ake so kenan, mutane su gani a ƙasa cewa wani wani an kwato kaza kaza a gurin su. Kuna nan fa muke bayani, ana tambayan shi minister of works kenan, ake tambayan sa nawa ne kuɗin da aka ajiye da za a yi hanyoyin nan da ake magana a Kalaba, nawa ne kilomita guda ɗaya ya kama. Duk wannan ba ɓoye ba ne. An kwato basussuka, har yanzu mu gansu a ƙasa ba.
Mataimakin shugaban ƙasar Najeriya ya ce sun yi amfani da ɓangaren kuɗi ne wajen yin ayyukan tallafawa 'yan Najeriya, musamman bashin karatu da ake bawa ɗalibai.
Dama an ce mana wayannan kuɗaɗen da ake ba ɗalibai bashi suka aka karɓi su. Da ba a faɗa mana hakan nan ba cewar ai wannan kuɗaɗen da aka kwato ɗin shi aka taimakawa aka ba wa ɗalibai.
Hakanan su ma ƙungiyoyin fararen hula a ƙasar sun ce har yanzu gwamnatin Najeriya dodorido ne take yi dangane da yaƙi da cin hanci. Auwal Musa Rafsanjani shine daraktan ƙungiyar CISLAC mai sa ido akan ayyukan majalisu da shugabanci na gari a Najeriya.
To hakika kamar waɗannan nasarori an same su ganin ƙoƙarin da hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa suke yi na EFCC da ICPC. To amma babban matsalar da ake fama shine waɗanda suke irin waɗannan sace-sacen da sun ga cewa za a yi bincike su sai su shiga jam'iyya mai ci. To kuma kana shiga jam'iyya mai ci ka san kamar uwa kariya ne aka yi, dan za a ga cewa duk waɗanda aka kwato waɗannan kadarorin ai ba wai suna tare da gwamnati mai ci ba ne. Za a ga kusan dukka mutane ne waɗanda ba sa ma amma alaka da gwamnati mai ci.
Sun fito fili sun bayyana cewa ba su ware kowa ba wajen gudanar da wannan kamar yaƙi da cin hanci, sun ba ɓangaren shari'a dama da kuma ita EFCC.
A magana cewa an ƙyale hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa su yi ba tare da an sa baki ba ko kuma hukumomin shari'a, wannan abu ne wanda ba za ka iya tabbatar da shi 100% ba. Gaskiyar magana dai, duk wani kuɗi da za ka kashe a tsarin gwamnatin Najeriya sai majalisa ta yi doka a kan shi.
Najeriya dai na sahun gaba a ƙasashe masu arziki a duniya, kuma tare da tana fama da cin hanci da rubda ciki da dukiyar al'umma, abubuwan da gwamnatoci ke ta faɗin suna yaƙa, duk da galibin al'ummar ƙasar na bayyana cewa ba su gani a ƙasa ba. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya, inda a jam'iyyar ADC ta gargaɗi gwamnati kan amfani da zargin juyin mulki don murƙushe 'yan adawa da masu saɓani da gwamnati. Tana mai gargaɗin cewa irin waɗannan al'amura na iya zama babbar barazana cikin tafarkin dimokuraɗiyya a ƙasar. Ta kuma nemi dole gwamnati ta fito ta bayyana abin da ke faruwa. Wakilinmu na Lagos Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoton.
Jam'iyyar ADC ta gargaɗi gwamnatin tarayya da kada ta yi amfani da zargin juyin mulki a matsayin hanya ta rufe bakin shugabannin adawa da waɗanda suke da saɓani da su. Ta bayyana cewa da alama take-taken gwamnati mai ci ta haifar da cikas cikin mulkin farar hula a Najeriya. A wata zantawa da muka yi da Alhaji Faisal Kabir, mai magana da yawun jam'iyyar adawa ta ADC a ƙasar, ya nuna damuwar jam'iyyar su kan yadda gwamnati ke tafiyar da batun.
Abin da ya sa muka fidda wannan sanarwa, na farko dai wannan abu ne wanda gwamnati ta hatsahi ta kitsahi da kanta domin ta ɗauki hankalin mutane daga kan abubuwa guda biyu. Abu na farko shine mutane sun yi ta a kanta akan yadda ta je ta yi wa mutane afuwa wanda suka aikata muggan laifuka. Wanda taɗin da aka yi a kanta ya sa tana ƙoƙarin cewa a ba ta duba wannan abun domin ta canja shi. To yanzu shine ta ƙirƙiro da wani abu na labari wanda ta ɗauki hankalin mutane daga wancan abun domin ta je ta saki wancan mutanen da ake mutane suke ganin cewa bai kamata a sake su ba. Abu na biyu shine mun san wannan gwamnatin ba ta yi amfani da wannan abun domin ta yi kirifilin da 'yan adawa. Ta yi amfani da shi ta tabbatar da cewa 'yan adawa sun daina motsi, da kayi motsi ba a ce da kai aka je aka hada baki ba a yi wannan ba a yi wannan ba a mata ku. To mun san halin su ne, sanin hali ne yasa muka yi wannan zargin.
To amma abin da ake cewa shine tunda ita gwamnati bata fara kama wani ba ko wani abu makamancin haka, ba ka gani hakan da kuka yi tamkar ma wato tsokana ce?
Ba tsokana bane, ai abin dama bai faru ba, shiri ne aka shirya shi, to ba iya shiryawa hakan kuma a fake da shi aka mai adawar ai.
Jam'iyyar ta yi kira ga gwamnatin tarayya da ta gaggauta fayyace ainihin abin da ke faruwa na zargin juyin mulki a Najeriya. ADC ta jaddada cewa tana adawa da duk wani nau'i na mulkin kama karya.
Kuma tana goyon bayan duk wani mataki na kiyaye demokuraɗiyya da kuma kundin tsarin mulkin ƙasar. ADC ta ce akwai saɓani a sanarwar da gwamnati, musamman raddin da hedkwatar tsaro ta yi na cewa bata ambaci wani yunkurin juyin mulki ba, wanda hakan ke nuna labarin na iya zama ƙirƙirarre da ka iya zuwa da wata manufa.
To yan ya faru ya kamata a ce an kawo mutane an ce da wane da wane ne, lif ɗin sunan wane, sunan wane, sunan wane, sunan wane ne. So babu abin.
Mai jam'iyyar ku take so a aiwatar?
Abin da jam'iyyar mu take so shine ita gwamnati ta daina yaudarar mutane da kawo irin wa'annan abubuwan ɗauki hankali, ta fuskanci abin da yake na zahiri, ta rage wa mutane wahala, ta kawo sauƙi a Najeriya, ta tabbatar da cewa ana gudanar da gwamnati yadda ya kamata, amma ba a dinga gwamnati ana yaudarar mutane a yi nan ba.
Duk ƙoƙarin da muka yi domin ji daga ɓarayin gwamnatin tarayya, amma lamarin ya ci tura, sai dai a baya gwamnatin ƙasar ta musanta duk wani yunƙuri na juyin mulki. Haka kuma Birgediya Janar Tukur Gusau, daraktan watsa labarai na rundunar tsaron Najeriya, a wata zantawa da ya da BBC ya ce tabbas akwai wasu sojoji da ake yi musu bincike, amma bai alakanta su da yunkurin juyin mulki ba. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To a Lagos ɗin da ke Najeriya yanzu ƙarfe 3 ne da minti 16, haka lokacin yake a Nijar da Kamaru Hamma da Chadi. Aisha Sharif ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin kun ji cewar wani hazo mai guba ya lulluɓe sararin samaniyar Delhi, babban birnin India, kwana guda bayan miliyoyin mabiya addinin Hindu sun gudanar da bikin Diwali. Masu wato zanga-zanga ta barke a wasu yankuna na Kamaru bayan majalisar kundin tsarin mulki ta fitar da sanarwa ga 'yan ƙasar cewa za a fitar da sakamakon zaɓen shugaban ƙasar da aka gudana a ranar 12 ga watan Oktoba a ranar Alhamis mai zuwa. Majalisar ta umarci 'yan ƙasar da su zauna a gida su kuma gujewa aikata duk wani abu da zai haifar da barazana ga tsaron ƙasar. Sai dai ga alama wannan sanarwa ta sake tunzura magoya bayan babban dan adawa Isa Tchiroma Bakari, wanda suka fito domin zanga-zanga nuna rashin gamsuwa da ikirarin nasarar tasu ce. Hassan Umaru wani matashi ne da ke lardin Darka a arewa mai nisa da ke Kamaru. Ya yi wa Umaima Sani Abdulmumin ƙarin bayani kan halin da ake ciki a ƙasar.
A yau dai hankalin jama'a kowa ya karkata akan ran da ranar Alhamis za a ba da sakamako. Biya wani sanarwa da gwamnati ta fitar akan cewa a ranar Alhamis kowa ya tsaya a gidan shi, kar ya fita. Ya saurari ya sakamako daga nesa kenan, ko ta social media ko kuma ta radio. Taɓa yin haka ba a can baya. Sai yau a ce kowa tsaya a gidan shi, tunda kuma rana ce kamar nan.
Malam Hassan, ko haka yana da nasaba da yanayi na tashin hankali da aka ce ana fuskanta a wasu yankuna na nan Kamaru kamar Garwa, inda aka ce wasu ma sun fito suna zanga-zanga?
Eh, gaskiya akwai ma'aikata ma da ake kawowa daga Chadi akan wannan abun yanzu haka, saboda ƙara ma ƙarfin soja ko kuma dai zance na tsaro a cikin ƙasa. Akwai tashin hankali ba a Garwa kaɗai ba ne, akwai irin Duwala da Bafoussam haka gaba ɗaya tashin hankali, an kona gidan Elecam kenan, hukumar zaɓe, da wani gida wanda yake ina ganin yake nasaba da fati na shugaban ƙasa RDPC kenan, an kona gidan, ba iya mota kaɗai ba ne, an yi rikici da yawa ya balle a nan Kusiri ma haka. To muna ganin kamar kafin a yi wannan abin ma wannan rikici ya balle, ina ga ranar sakamako ta fito.
Ka yi maganan batun tsaro cewa su wasu sojoji sun shigo daga Chadi saboda su taimaka wa nan Kamaru. Kamarun ce ta nemi taimakon sojoji daga wasu ƙasashe?
Ba haka za mu ce, saboda da yake ka san kin san cewa akwai haɗaka na Multi Force National wannan tsakanin Najeriya da Chad da Kamaru, akwai wannan haɗakan ta sanadiyar yaƙi da 'yan ta'adda. To ina ganin ko sanadiyar wannan sun ga tashin hankali ya musu yawa, da yake Chad ma an ta shiga irin wannan yanayi tana tura tana neman ma'aikata daga Kamaru suka yi mata. To muna ganin kamar sanadiyar wannan alaƙar da take tsakanin su ce, sun ga kamar tashin hankali ya ɗan sa su gaba, shine suka nemi ƙarin ma'aikata.
An tsaurara matakan tsaro kenan a nan gaba ɗaya sassan Kamaru.
Eh, an tsaura gaskiya a cikin musamman ma gefen Garwa wannan, a Garwa wannan an kama ma'aikata sosai ta wanda ba na ƙasa ba ma.
To kamar su 'yan ƙasa, menene ra'ayinsu, me suke cewa dangane da abubuwan da ke faruwa a Kamaru?
Da yake yanzu ɗin gaskiya hankalin talakawa da yawa ya juya akan canji. Ganin suke kamar su ake ai maguɗi kamar yadda aka saba a baya, da yake a baya ba a diba ba a so canji kan ba a taɓa son samu neman canji a kamar irin wannan karon ba. Ganin cewa shugaban ƙasa ɗin baya tare da jama'a, ba a ganin shi sosai saboda sanadiya na shekaru, akwai rashin tsaro, akwai kuma faɗa wanda yake a kan yankin Bamenda da Boya, wanda yake shi rikici ne na 'yan ƙasa wanda suke neman a rabu ƙasa, wajen shekara 10 ya kasa kawo.
Ƙarshen wannan matsala.
Akwai ƙungiyoyi haka na addinai da suka riƙa fitar da sanarwa da kuma ƙungiyoyin farar hula da ɗaiɗaikun mutane da masu ruwa da tsaki cewa akai zuciya nesa a jira sakamakon zaɓe. Kamar waɗannan kiraye-kirayen da suke ya soma tasiri?
Magana gaskiya zan gaya miki, duk wani ɓangare na addini da kika gani tun kafin ma a ce an kawo ga wannan mataki a na zaɓe, ɓangare na addini suna da alaƙa sosai da gwamnati. Kusan abin an gwamnati an sa shi ya mai da zama kamar ɓangare na gwamnati ba. Limamanmu da wannan fastocinmu na ƙasar kamar gaskiya suna da alaƙa da gwamnati mai ci a yanzu sosai.
To kamar shi ɓangaren Ciroma Bakari, mutanensa sun nuna alamun cewa za su iya karɓan sakamakon duk abin da ya fito, ganin cewa ana ta kiran cewa akai zuciya nesa?
Bangaren garwan nan ba su nuna wannan alamar ba, saboda yawanci wasu kan ba zan ce duka ba ne, amma mafi tsauri a cikinsu sun nuna cewa su ko a basu ko kar a basu, su a yankin su ita Ciroma shine shugaban ƙasar su daga yanzu.
Hassan Umaru, wani matashi a Jamhuriyar Kamaru kenan. Wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce ana ƙara samun mata da 'yan mata da ma yaran da ake kashewa ko cin zarafinsu a yayin faɗace-faɗace ko tashe-tashen hankulan da ke faruwa sassa na duniya, inda adadin ya rubanya a cikin shekaru 2 da suka gabata. Majalisar ta ce wannan matsala ta fi kamari a ƙasashe kamar Najeriya da Sudan da kuma Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. To ko ya girman wannan matsala take a Najeriya? Tambayar kenan da na yi wa Halima Bin Umar, shugabar ƙungiyar Women in Media Communication Initiative, ƙungiyar da ke rajin kare 'yancin mata a Najeriya.
Wallahi mata suna shan wahala da ƙananan yara, kuma ba tun yau ba abin nan, kuma maimakon ya ragu ma abin daɗa ƙaruwa ike, saboda in kika duba faɗe-faɗen da ake yi da sace-sacen da abin duk da ake, in kika duba za ki ga mata dai kullum mu ne dai muke ɗaukan zafin aka. A yi wa mata fyaɗe, a kashe musu mazajensu wani lokacin da yara. To za ki ga duk wani dai a ƙuba da wani bala'i, za ki ga mata duk sun fi jin jiki a cikinsa.
Wanne yanki ne na Najeriya ya fi fuskantar wannan barazana?
To akwai dai yankin wato North East kenan, wajejen su
Wato arewa maso gabas kenan.
Yawwa, arewa maso gabas. Sai kuma nan arewa wato North West kenan.
Arewa maso yamma.
Wato yawwa, eh, kuma in kika duba arewa maso yamma, kika duba su Kano, Sokoto, Kebbi, Zamfara. Can kuma in kika je kika duba su Maiduguri, Adama da dai sauran nan wajejen da dai tashin hankali ya fi yawa, za ki ga mata sun fi shan wahala da ƙananan yara.
Me ya kamata hukumomi suke la'akari da shi wajen baiwa mata da yara mata kariya?
Na ɗaya dai babban abin da ya kamata gwamnati ta fara ta inganta tsaro, a tabbatar cewa dai tashen hankulan nan da ake yi da sace-sacen mutane da ake yi, gwamnati ta tabbatar cewa ta kawo wato sauyi wanda zai inganta rayuwar mata da ƙananan yara. Misali yanzu kin ga muna fama da banditry ɗinnan da kidnapping, tsare da sace-sacen mutane. Kuma idan gwamnati za ta mai da ƙarfinta na ganin cewa wannan abin an daina shi ma, ai da ba mu san da shi ba tun daga Boko Haram kuma waɗannan matsalolin suka fara shigo. To in gwamnonin jihohin nan da wannan tashe-tashen hankalin ya fi yawa da inda cin zarafin mata ike da yawa, ya ga cewa an gyara. Kuma in kika duba wannan cin zarafin matan da sauransu ba kawai a wajejen su kidnapping ɗin nan ne da muke fama da shi ba da sauransu, har a cikin gidaje ma mata suna samun wannan matsaloli. To da gwamnati za ta tashi tsaye a sa wato a fito da dokoki wanda zai dinga taimakawa duk wanda aka same shi da cin zarafin mace ko na ƙananan yara, lalle a yi masa hukunci, hukunci mai tsanani, ba irin hukuncin yanzu da ake yi ba, a yi hukuncin ko
Bana har mai na saya na saka wa motata don kawai wannan zanga-zangar, amma sun hana mu sakat ko da na daƙiƙa ɗaya.
Ɗaruruwan masu zanga-zangar sun yi ƙoƙarin yin tattaki zuwa fadar shugaban ƙasa, to sai dai an kafa shingayen binciken tsaro a dukkan hanyoyin da suka nufi fadar ta ASUU. Kazalika masu gangamin na ganin ci gaba da tsare dan gwagwarmayar na IPOB a matsayin take haƙƙin ɗan adam, kasancewar ya bayyana bashi da cikakkiyar lafiyar da zai iya fuskantar shari'a a kotu, sai dai kotun ta ki amincewa da buƙatar ta Nnamdi Kanu akan rashin lafiyarsa tun dai bayan da aka kama shi a ƙasar Kenya. Gwamnatin Najeriya ke ci gaba da tsare Nnamdi Kanu, wanda ya daɗe yana fafutukar kafa a ƙasar Biafra, kuma yanzu kotun kolin Najeriya ke gudanar masa da shari'a akan laifuka bakwai da ake zarginsa da aikatawa masu nasaba da cin amanar ƙasa. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya, inda a wani gagarumin aiki da nufin magance matsalar satan fetur, wato man fetur da ke yi wa tattalin arzikin ƙasar barna.
Rundunar sojin ƙasar ta kama mutane 28 da ake zargi da fasa bututu da satan man fetur tare da lalata wuraren tace man na haram guda huɗu da kuma lalata ƙarin wasu wuraren tace man guda 46 a ɗaukacin yankin Niger Delta. Wannan aiki na zuwa ne a daidai lokacin da Najeriya ke fuskantar mummunan ƙalubale na asarar biliyoyin daloli na kuɗaɗen shiga saboda yawaitar fashe-fashen bututun mai. Ga rahoton wakilinmu Umar Shehu Elleman.
Rundunar sojin Najeriya ta bayyana cewa sojojin rundunar ta shida ne suka gudanar da wannan aiki tare da haɗin gwiwa da sauran hukumomin tsaro da ke a yankin. A.